To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan sabon dandali mai taken Farfajiyar Nishaɗi. Sunana Amina Ilyasu. Farfajiyar Nishaɗi haɗin gwiwa ne tsakanin NTA Hausa da Queen Amina TV. Farfajiya ce inda za a riƙa kawo muku abubuwan da ke faruwa a biranenmu da kuma karkara. Farfajiyar Nishaɗi dandali ne da zai riƙa kawo muku bukukuwa, wasanni, hira tare da masu madafun iko na gwamnati, hira tare da manya-manyan 'yan siyasa, hira tare da 'yan kasuwa, masu buƙata ta musamman, masu baiwa ta musamman, masu sana'o'in hannu da dai sauransu. To a yau wannan dandalin namu ya samu baƙo na farko, wato hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman, wanda kun san shi jarumi ne haziki. Wannan ba kowa ba ne face Comrade Muhammad Abba Isa. A yau yana tare da mu inda za mu ji gwagwarmayar da ya taso da shi tun daga farko da ya kawo shi a matsayin da yake yau, kuma mu ji ina ya dosa. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. To, bari in jiyo zuwa ga baƙonmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Comrade, barka da zuwa wannan dandalin na Farfajiyar Nishaɗi.
Masha Allah.
Yau muna karɓar baƙuncinka, kuma kai ne ka kasance baƙo na farko da ya zo wannan dandalin.
Masha Allah.
Comrade, kai jarumi ne kuma ka zama haziki cikin al'umma a nan Najeriya yau. A duk lokacin da aka dubi midiya za a ganka a wurin aikata ayyuka daban-daban wanda ya ƙunshi ofishinka. Sannan kuma kwanakin baya na jima wani ya yi maka suna da Mr. Project saboda yawan ayyuka. Ina son ka ba mu labari kaɗan, ja baya kaɗan, yadda ka faro gwagwarmayarka tun farko har abin da ya ja ra'ayinka zuwa shiga siyasa.
Alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, ina ma kowa barka da warhaka ko ina mutum yake a nan faɗin duniyar mu da inda ake kallon mu ko ina. A gaskiya, ala kulli halin, a kullum ina ɗaya daga cikin mutanen da suke gode wa Allah, saboda gaskiya rayuwa na izina ne ga waɗansu al'umma da ya sa su sake yadda da cewa Allah shi ya isa yi, ba kowa ba. Dalili kuwa, shi Allah ya riga ya zantar wa bawansa duk abin da zai yi da abin da zai zama a rayuwa. Rana ne a 2016 nake gani. Wannan ba zan taɓa mantawa ranar da na samu hatsari. Dalilin da ya sa ke gani kusan shekara 15 na samu jaraba wannan. Amma babban abu ɗaya shine da ya zama da mai jarumi shine na karɓi abin a ranar farko cewa Allah shi ya kaddara min wannan abun. Ina cikin tafiya na lafiya na ƙalau kamar yadda kowa yake tafiya da kafansa, muka yi hatsari na samu wannan raunin, aka ce ba zan sake tafiya ba. Likitan ma cewa ya yi ai kada yan uwa ko kuma gwamnati da za su taimaka mun a kai ni asibiti, kar ma su kashe kuɗinsu saboda ba zan rayu ba. Alhali kuma ta Allah ba na shi ba. Maganar da nake miki a taƙaice, shi yanzu ya rasu ma.
Allahu Akbar.
Ya bar ni. Allah cikin ikonsa, gwamnanmu late Alhaji Bukar Abba Ibrahim, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa, ya rasu. Shi ya biya min kuɗin asibiti aka ɗauke ni. Duk da maganganun da ake cewa ba zan yi rai ba, ya ce ko da zan rasu ma in je rasu a ƙasashen waje a cikin gatana. Haka ne aka ja kai mu magani. Na samu sauƙi, na ci gaba da zuwa ofis haka. Sai na ga cewa me ya kamata in yi wanda yake nima zan ba da gudumawa a rayuwa. Saboda ba kowa ba ne wanda yake zai hatsarin kana da nisan kwana maka samu hanyar da za a ma magani a cikin masu buƙata na musamman. Sai na ga cewa to nima zan ba da gudumawa na in fara gwagwarmaya, in samu wata kafa wanda yake za mu inganta rayuwar masu buƙata na musamman. Yana ɗaya daga ciki a yau gwagwarmaya ne na cikin lumana da na ɗaya daga cikin mutanen da suka jagoranta aka sama ma masu buƙata na musamman 'yanci a Najeriya. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya na lumana.
Na lumana.
Na lumana. Aka samar mana da ofis ɗin da yake kula da rayuwar masu buƙata na musamman wanda ake kira National Commission for Persons with Disability.
Na'am.
Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya na lumana. Aka sako masu buƙata na musamman a madafan iko ta ɓangaren siyasa na jam'iyya, wanda yake nema yana ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana. Na zama nema a cikin gunduma na North East, aka zaɓe ni na wakilci masu buƙata na musamman. Kin ga wannan abu ne wanda yake Allah ya riga ya shirya, sai ya kawo mun wannan hatsarin don ga cewa waɗansu al'umma na zama musu matakala.
Na'am.
Dalilin da ya sa kika ga haka yau a yau har Allah ya saka na zama ɗaya daga cikin mutum wanda yake zai baiwa shugaban ƙasa shawara ta abubuwan da suka gibanci rayuwar masu buƙata na musamman ta fannin ilimi, ta fannin kiwon lafiya, ta fannin damawa da su a madafan iko, ta fannin duk wani abubuwa. To shi yasa kullum yaumin ni nake gode ma Allah. Allah na gode masa da rayuwar da ya ɗora mu, amma kuma ga abin da ya zo ya kasance.
Comrade Muhammad Abba Isa, kafin wannan accident ɗin ya same ka, a lokacin da baka sami accident ba, lokacin kana irin waɗannan 'yan ƙananan gwagwarmaya ɗin, ko ko gaba ɗaya sai bayan accident ne ka fara shiga irin waɗannan abubuwa?
A ina yi. Ina yi, don a jami'a ma ni na riƙe muƙamin director na social.
Na'am, na'am.
Sannan a matakin ƙungiya ko kuma club ko wani abu, duk muna gwagwarmaya.
Na'am.
Ina ɗaya daga cikin wakilai na mutane na ƙungiyoyi na farar hula. Mun fara wannan gwagwarmaya ɗin tun kafin yin accident ɗina.
Na'am. Okay. Na'am.
To da na zo ne accident ɗin ma sai ya zama da cewa kawai sai na ci gaba da yi, kuma sai Allah ya taimake ni ya zama da cewa na san ainihin abubuwan da yake damun masu buƙata na musamman, saboda ciwon mai buƙata na musamman na mai buƙata na musamman ne.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa kulli yaumin muke wa Allah godiya, saboda a Najeriya, a West Africa, ƙasashe 16 da muke da su a West African country, yawan masu buƙata na musamman ya kai miliyan 35 a wayannan country ɗin. Amma Najeriya ita kaɗai miliyan 60 kai, amma Najeriya mu kaɗai muna da miliyan 35 yawan masu buƙata na musamman.
Ah, kenan mu mun ɗauki rabi ma da ɗan kaso a sama.
Mun ɗauki rabi ma.
Na'am.
Yawan masu buƙata na musamman a Najeriya ya fi ƙasashe a West Africa za ki haɗa guda shida, kamar su Burkina Faso, su Liberia, su Gambia. Yawan masu buƙata na musamman kaɗai mun fi su.
Na'am.
Sannan kuma duk cikin wannan ƙasashen babu ƙasan da suka saka hannu a wani ƙuduri wanda yake zai inganta Rayuwar masu buƙata na musamman idan ba Najeriya ba.
Na'am.
Sannan kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe na duniya wanda yake United Nations Convention of Rights of Persons with Disability, wani ƙuduri ne ake kira wanda yake Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda yake suka saka hannu don su inganta rayuwar masu buƙata na musamman. Shi yasa a duniyar masu buƙata na musamman Najeriya tana ɗaya daga cikin Giant of Africa, saboda al'umma ne take cikin Najeriya miliyan 35.
Ba wasa ba.
Ba wasa ba ne. To kin ga kuma duk suna cikin kulawan da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bani, saboda in tabbatar cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma'aikatu, ministry, department, agency, da ƙungiyoyin farar hula da ma'aikatu na watsa labarai kamar wanda muke yi yanzu, da sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini, duka shugaban ƙasa ya ce in yi aiki da su.
Na'am.
Mai partnering da su in tabbata cewa abubuwan su da suke yi sun sako masu buƙata na musamman. Abin da yake faruwa, wannan shiri ne wanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo, yana na cikin tsare-tsarensa na Renewed Hope Agenda, wanda yake ana damawa da masu buƙata na musamman. Kin gani, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yawa, to comrade, har yau jiya kai mai buƙata ne na musamman. Sannan ga ka jarumi kullum cikin aiki, ka zama agogo sarkin aiki in ce kamar yadda Bahaushe ke cewa. Ta yaya ne kake haɗa waɗannan abubuwa biyu, ga yanayinka sannan ga irin aikin da kake kullum ba huta? Na san ba za a rasa ƙalubale can da can ba. Ya kake haɗa su?
Akwai ƙalubale gaskiya.
Na'am.
Amma duk wani ƙalubale wanda yake zai zo ma, in dai kana da goyon baya na wajen ganin cewa abubuwan da kake so ka yi achieving an yi implementing, zai zo ma da sauƙi. Saboda ba don komin ba ne, a gaskiya idan kana ɗaya daga cikin mutane wanda yake kuka yi gwagwarmaya aka samu waɗansu amfani a cikin gwagwarmaya na ma'aikata, za ka yi adopting ɗin wannan abin ɗin a mind ɗinka na cewa ko za ka gaji ko kuma za ka abin nan da sauransu. Wannan baya shi ne aka bana ba. Saboda ba don komin ba ne, idan ana so a inganta rayuwar masu buƙata na musamman, duk waɗansu abubuwa da kika sani na inganta rayuwarsu nan gwamnati ta ba da su.
Na'am. Masha Allah.
Gwamnati ta ba da su. Ina sake maimaita, gwamnati ta ba da su. Misali yanzu haka ai ko baki mun tambaya ba, kowa ya san ƙasa ba lafiya, ana cikin zanga-zanga.
Na'am.
Wanda yake ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fito suka yi kira da kada masu buƙata na musamman su fito su yi zanga-zanga, saboda ba don komin ba, duk abin da ya faru na ibtila'i, ko da cuta ne, ko da gudu ne, ko da yaƙi ne, ya fi illa akan masu buƙata na musamman.
Haka.
Misali yanzu haka idan aka harba bindiga a nan wajen, kina ɗaya daga cikin wanda za su fita su gudu su bar ni a nan wannan keke, ba zan iya fita ba.
Haka ne.
Idan akwai kurma nan wajen, ba zai je harbin bindiga ba.
Haka ne.
Balle ya fita ya san inda ya masa.
Haka.
To shi yasa muke kira kada su shiga wannan zanga-zanga, saboda idan abin ya faru za a yi turmutsitsi, za a yi turmutsitsi, ki ga masu buƙata na musamman sun zama casualty. Don haka muka ce kar su fita.
Haka.
Saboda mu an san mu a cikin mutane masu lumana, kuma yawanci zanga-zangan nan ba su yi joining ba, saboda ba don koyon ba, gwamnati ta yi duk abin da ya kamata ta yi ma masu buƙata na musamman.
Na'am.
Ta ƙirƙiro ma'aikata, ta ba da SSA. Gwamnoni suna da SSA a jihohinsu, suna da wakilai masu buƙata na musamman a jihohinsu. Duk abin da za a bayar, in dai zai shiga hannun masu buƙata na musamman, ko kuma mu shugabannin za mu yi abin da ya kamata a yi, Ba za ki ji wannan hayaniyan ba.
Haka ne.
To kin ga matsala kenan, mutane suna buƙatar su ga cewa an yi musu abin da Bature yake kira service delivery.
Service delivery.
Service delivery a yi musu.
Haka ne. To comrade, muna jin daɗin bayananka yadda kake koro su saboda fahimtar jama'a waɗanda ke can da ba su san abin da ke faruwa ba. A kwanan nan an ga ka ƙaddamar da wani shiri da ake ce ma Beyond Disability, wanda aka fassara shi a Hausa domin masu buƙata ta musamman. Kuma an yi yekuwa, an yi ta kira ga lokacin da za a ƙaddamar da shi da sauransu. To yanzu Allah ya gwada mana an ƙaddamar da wannan shiri. Menene zai biyo baya? Wane tsare-tsare ne ka yi domin wannan shiri, abubuwan nan da ka gama faɗin cewa gwamnati ta tanadar ma masu buƙata ta musamman, duk wa'innan abubuwa su isa lungu da saƙo, duk ga duk inda mai buƙata ta musamman yake, ya san eh lallai an ƙaddamar da wani shiri, kuma ta hanyar wannan shiri gashi canji ya zo mishi a rayuwa? Wa'inne tsare-tsare ne aka yi?
Alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren nan na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda, shine sabanta inganta rayuwar al'umma, na cewa an kawar musu da fatara da talauci da yunwa da samar musu ilimi da abin da zai inganta rayuwarsu. Duka abubuwa guda takwas ɗin nan ya shafi masu buƙata na musamman. Dalilin da ya sa kika ga aka ƙirƙiro wannan shirin na Beyond Disability Project has a Renewed Hope Agenda na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yana ɗaya daga cikin, shi yasa nake ce miki akwai tsare-tsare da yawa wanda yake wannan gwamnatin ta kawo ma masu buƙata na musamman. Yawanci abin da yake faruwa rashin faɗakarwa ne. Shi yasa mutane suke gani kamar gwamnati ba ta da wata policy. To dalilin da ya sa aka ƙaddamar da shirin Beyond Disability Project don ya kau da talauci da yunwa na masu buƙata na musamman, ba za ki gansu suna bara ba. Kuma shiri ne domin su. Shirin ya sha bamban da kowane shiri. Shugabannin za su zama masu buƙata na musamman ne a ciki.
Kamar kai kenan.
Yawa, kamar ni. Misali, a wannan shirin za mu ƙirƙiro, za mu samar da aiki 36,000
A'a, masha Allah.
da 551. Abin da ya fara daga matakin national, ya zo zone, ya zo state, ya zo local government, duka za a yi wannan structure din, kuma masu buƙata na musamman su za a ɗauka a cikin wayannan ayyuka. Na so mutane za su zo su ji ya za a yi a samu wannan 36,000 ɗin. Na ɗaya shine already an riga an ƙaddamar, har shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnati ta ba da gudumawar naira biliyon 1 a wurin taron. Yana na a jarida, kowa ya riga ya gani. Mun yi godiya. Wannan 1,000 shine, biliyon 1 shine za a fara tsare-tsare yadda za a samar da ofis a national, yadda za a ɗauki ma'aikata, yadda za a samu a yi tsare-tsare na forming structure, abubuwan da zai inganta masu buƙata na musamman a national. Akwai structure. Akwai ɗaya tsari wanda ake kira Disability Inclusion Governors Connect.
A'a. Disability
Inclusion Governors Connect. Tsari ne wanda yake gwamnoni za su zama kusa da masu buƙata na musamman, wanda yake duka gwamnoni da yake gari sun saka hannu. Beyond Disability Project ɗin nan, gwamnoni su za su abin nan ɗin shi a jihohinsu.
A jihohinsu.
Yawa, su za su yi recommending wanda zai zama state coordinator na Beyond Disability Project. A state ma za a yi forming structure Har ya tafi local government, ya tafi ward.
A'a, lallai.
Duk tsari idan ya zama da cewa akwai reshe wanda yake zai tafi ga mutane har gundumominsu, saboda masu buƙata na musamman a arewa suke.
Haka.
Yawansu a arewa suke masu buƙata na musamman, kullum ina faɗa. Sannan kuma kashi 80 a karkara suke. Masu buƙata na musamman a wurin suke, ba Abuja suke ba. Ba Abuja suke ba. Shi yasa duk wani tsari da za a yi shi, akwai batu da abin da yake kira decentralization. Idan ba zai tafi ƙasa ba, shi yasa za ki ga mutane suna ƙara.
Haka.
Saboda ba zai shafe su ba.
Haka.
To shi Beyond Disability Project ya sha bamban.
Haka.
Tsari ne wanda yake ba wai a Abuja zai tsaya ba.
Na'am.
Zai tafi ya samu masu buƙata na musamman a inda suke.
A inda suke.
Sannan kuma duka mun yi partnership da manya-manyan ƙungiyoyi har da na ECOWAS daga ƙasashen waje wanda yake za su taimakawa masu buƙata na musamman, saboda ba don komin ba gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yi ba.
Haka.
Sai da taimakakeniya. Dalilin da ya sa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bani dama in yi taimakekeniya da ƙungiyoyin masu zaman kansu da ƙungiyoyi wanda yake suna abubuwa wanda zai iya inganta rayuwar masu buƙata na musamman. Abin da muke kenan, ƙofan ofis ɗinmu a buɗe yake.
Haka.
Saboda ofis ɗinmu is connect to 774 local government. To Beyond Disability Project shiri ne wanda yake ina sake wa su masu buƙata na musamman albishir da su karɓa shirin nan da hannu bibbiyu. Sannan kuma kowa ya ba da gudunmawa masa, sannan kuma a ci gaba da samu a addu'a insha Allah.
To jama'a, farfajiyar nishaɗi kenan inda kuke sauraron hira tare da hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman, wato Comrade Muhammad Abba Isa. Ku kasance tare da mu, za mu ci gaba da wannan hirar. Bari mu je mu dawo.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, farfajiyar nishaɗi ce inda muke gabatar muku da hadimin shugaban ƙasa kan masu buƙatoci na musamman. Muke hira da shi don jin abubuwan da ke tafiya a ofishin shi don ci gaban al'umma. Honorable, barka da dawowa.
Barka da, masha Allah.
Na'am. Aikinka na buƙatar hukumomin gwamnati, kamar yadda ka faɗi a baya, su yi aiki tare da kai. Shin ko kana samun wannan goyon bayan?
Eh, alhamdulillah, muna samun goyon baya da duk abin da muke so. Muna tafiya da su kafaɗa kafaɗa. Sai da kin san tsari na gwamnati shi process ne. Eh, amma muna samun goyon baya, alhamdulillah.
Amma akwai kamar ƙalubale haka a cikin gudanar da aikinka? Ƙila a wata ma'aikata wani lokaci in kuna son su ba ku haɗin kai a cikin gudanar da wannan aiki, sai ka ga kamar suna ƙasa a gwiwa ko kuma ba su son su yi abu cikin lokaci.
Ƙalubale da muke fuskanta, kamar yadda kika faɗo, idan muka fuskanci cewa ko ƙalubale, in muka gane cewa ga menene matsalan ƙalubale din, sai muga cewa kamar rashin faɗakarwa ne. Saboda yawanci mutanen da suke ma'aikatu na gwamnati ko kuma ma'aikatu na fannin da ya shafi masu buƙata na musamman, idan baka faɗakar da su sosai akan ainihin akwai doka da ya shafi masu buƙata na musamman ba, ko kuma idan za su yi duk abin da za su yi su ba da kashi 5 ko 10 kamar yadda ya zuwa tsari ko kuma kundin masu buƙata na musamman wanda aka saka hannu, ba za su sani ba. To shi yasa kika ga faɗakarwan yana da amfani sosai. Saboda ƙalubale da muke fuskanta shine yaya za a yi duk policies ko kuma abubuwan da aka ce a aiwatar na masu buƙata na musamman an yi achieving ɗin shi. Saboda misali muna da doka. Dokan nan ya ce kowane ma'aikatu idan za su ɗauki mutane aiki su tabbata cewa kashi 5 na masu buƙata na musamman ne.
Na'am, na'am.
To amma idan ba mu faɗakar ba, ba za su sani ba.
ba za su sani
Sannan kuma wannan ainihin ƙudirin ya ce wa gine-gine da bankuna da ko'ina da kika sani ya zama ne cewa a cikin shekara 5 da aka ba su, su tabbatar cewa sun yi adjusting, sun yi gyare-gyare yadda mai buƙata na musamman ba za a tsangwame shi ba. Ai shi tsangwama ba wai sai kaga gurgu ka ce masa ka tsangwame shi da abin da yake masa abin nan ba, haka ake cewa tsangwama ba. Shi tsangwama din idan ka hana mutum ya yi participating a dama da shi, ka tsangwame shi.
Kamar wuraren shiga, Eh, haka.
wuraren shiga shi ma tsangwama ne. So an ba su shekara 5, to shekara 5 ɗin nan ya riga ya wuce. Yanzu muna matakin aiwatarwa ne.
Aiwatarwa.
Kuma aiwatarwa kin ga ba zai yiwu ba sai da tsawa. Sai da tsawa. To ofis ɗina muna aiki da ainihin wannan ma'aikatan na National Commission for Persons with Disability. Za a yi setting committee, Presidential Task Force Committee, wanda shugaban kasa shi zai kaddamar. Wannan su za su yi ziyara na duba da ido su tabbata cewa wayannan ma'aikatan sun aiwatar inda ya kamata, kuma mu faɗakar, insha Allah za mu yi. Za mu ci gaba da
Honorable, bari mu koma cikin al'umma. Da yawa, ko in ce ma ko da yaushe, idan mutum ya ɗauko aiki To aikin nan ba zai wanzu ba sai da goyon bayan al'umma. Saboda duk abin da za a yi ai da al'umma ne dama. Akwai inda al'umma kan taka rawar gani saboda a samu aikin ne ya tafi cikin nasara. Wane irin goyon baya ne kake so ga mutanen Najeriya gaba ɗaya su baka akan cimma burinka na taimakon masu buƙata na musamman?
Alhamdulillah. Kin ga wannan tambayan da kika yi din yana da muhimmanci.
Na'am.
Misali, yanzu yana ɗaya daga cikin hakkoki ko kuma ainihin abin da Bature yake kira responsibility wanda shi shugaban ƙasa ya umarce ni in yi. Shugaban ƙasa ya ce ka je ka yi aiki da ma'aikatu da gwamnoni da ministoci da daraktoci da 'yan majalisa da sanatoci da House of Rep da ƙungiyoyi masu, ka je ka yi aiki da su, ka tabbata cewa duk abin da za su yi sun sako masu buƙata na musamman a ciki. Idan ɗan majalisa zai ɗauki aide ɗin shi masu taimaka masa, muna da 'yan majalisa 360 a cikin dukkaninsu, su tabbata cewa sun sako masu buƙata na musamman a ciki.
Na'am.
Kin ga sun ban goyon baya.
Haka.
Kuma mun faɗakar da su, mun sanar da su a rubuce. Sannan kuma su tabbata cewa duk project ɗin da za su yi, saboda babu mutanen da suka fi zama ko kuma kusa da al'umma kamar 'yan majalisa.
Haka.
Babu mutane su 'yan majalisa su suke da mutane a gundumomi.
Haka.
Sannan kuma masu naƙasa a wannan gundumomi suke.
Haka ne.
Babu ɗan majalisan da bai san akwai masu buƙata na musamman a gundumarsa ba, kuma yana ɗaya daga cikin mutane, su ma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke wakilta masu buƙata na musamman, kuma sun zaɓe shi.
Haka.
'Yan majalisa ina kira da su su tabbata cewa sun kawo project a ce kowane constituency sun yi wa masu buƙata na musamman. Insha Allah kira da muke da su, kin gana ɗaya daga cikin tsare-tsare wanda yake akwai 'yan majalisa da suke, kuma akwai sabbi da suka shigo yanzu.
Aiki. Na'am.
A ƙudirinmu na 2025 'yan majalisa duka za su fito da wannan shirye-shiryen. Shi yasa na ce miki shirin Renewed Hope na shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da abubuwa da yawa wanda yake zai inganta rayuwar masu buƙata na musamman. To ina son goyon baya ta wannan wurin.
Na'am.
Ina son goyon baya a wurin ministoci da duk ma'aikatu da za su ɗauka su tabbata cewa sun ba mu kashi 5 na masu buƙata na musamman.
Da fatar ministoci, 'yan majalisu, kuna jin wannan kira daga Comrade Muhammad Abba Isa, hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman.
Yawwa.
Yana kira gare ku da ku bashi goyon baya saboda akwai rawar da za ku iya taka sosai a ganin an cimma wannan manufa kyakkyawa da aka kawo ma al'ummar Najeriya. Honorable, da yawa kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu haka da mutane dai waɗanda suka ɗaukan ma kansu su yi wani abu da wanda ake ce ma philanthropism ko sukan ce mu'amala da masu buƙatoci na musamman na da wahala. Cewa idan ka zo ko a wurin tsarin yi masu gudanar da wani abu ba sa saurare. Shin kai a zamanka shugaba kana fuskantar irin wannan ƙalubale? Idan kana fuskanta, me ke jawo hakan?
Eh, alhamdulillah, ina fuskantar wannan ƙalubale ɗin. Na ɗaya shine abin da yake jawo haka, abin da Bature yake kira babu coordination ne. Proper coordination.
Na'am.
Jituwa hakan nan. Misali, masu buƙata na musamman mutane ne wanda yake they are well coordinated.
Na'am.
Zan sake faɗa.
Na'am.
Muna da shugabanci, ba haka muke kara zube ba. Idan kika zo kowane matakai, ko wani ɓangaren makafi, ɓangaren gura, kowane ɓangare da jinsi da kika sani dai na al'umma, suna da ƙungiyoyinsu, suna da shugabanninsu.
Na'am. Okay. Okay.
Hatta sarakuna muna da sarkin gurgu, muna da waye, duk muna da shi. Kin ga yanzu baki sani ba kike cewa gashi.
Okay. Na'am.
Muna da reshe umbrella wanda ake kira Joint National Association of Persons with Disability, from national har to grassroots, suna da structure.
Haka.
Abin da yake kawo na zo amsan tambayan ki shine yawanci rashin tuntuɓa ne. Menene tuntuɓa? Musamman suna da shugabanci, idan kin zo zaki wani assessment ko kin zo kin ce zaki wani empowerment, ba za ki tuntuɓi shugabanninsu ko wani abun nan ba. Misali, ni ina gari ai, za ki ga yawanci NGO za ki ga sun je sun yi abu na persons with disability, ni kuma sai dai gari. Sannan kuma akwai hakki tsakanina da su wanda yake su zo su sanar da ni, Abin da ya kamata in tabbata cewa za mu yi partnership, in taimaka musu, sannan kuma in haɗa su da shugabanninsu. Dalilin da ya sa ni idonsu ne. To sai kika ga ake samun irin wannan gap ɗin. Idan aka zo sai kiga ba a samu goyon baya ba, ko kuma ba a samu result yanda ya kamata ba. Amma kama shugabanninsu ki da su, a yi training ɗin shugabanninsu ta kowane fannin abin da ya kamata a yi. Shugabannin su suke tare da su, su suka san kowane mai makafo ina ne gidansa, menene yake damunsa, yau ya ci ko kuma gobe bai ci ba.
Haka.
To yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da muka yi na Beyond Disability Project wanda yake za mu ɗauki ƙididdiga ma.
Na'am.
Ƙididdiga na person with disability akwai abin da muke kira interactive data.
Okay.
Idan muna da ƙididdigan ka, zai zama na cewa duk abin da za a yi na empowerment da sauransu an yi ka, kuma mu san cewa idan wannan garin Dukku ne, wannan nawa yake, sannan masu buƙata nawa suke a wannan wurin.
Na'am.
Duka za a yi amfani da shi a samu wannan datan su, saboda data yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda yake muke fuskantansa.
Fuskanta. Na'am.
Amma dai kawai ne abin da nake kira shine goyon baya.
Na'am.
Saboda goyon baya ɗin, idan aka samu goyon baya ɗin, za ki ga cewa an yi achieving ɗin duk abin da ake so a achieving a cikin ikon Allah.
To, mai girma Comrade Muhammad Abba Isa, ka zuba bayani kuma mun daɗe mun ɗauko hira tun daga farko dai gashi mun gangaro zuwa ƙarshe. To kafin mu tafi dai ba zan barka ba, bari in dawo kai cikin rayuwarka. Ni kwanaki na ji ana cewa wai 'yan mata suna son ka sosai, suna ra'ayi, har sukan bugo waya suna ƙoƙarin tambaya, wasu su turo hotuna, don ni a cikin wannan tafiya da aka yi na Beyond Disability ma wasu sun tattaro na suna tambaya ta ko za su samu lambar ka.
Na'am. Eh, na'am.
To tun da yanzu dai ana maka ruwan saman 'yan mata, lokacin ka ne, ko in ce yaro ɗan baiwa.
Eh, na'am.
To kamar yanzu 'yan matan ka nawa sofa da ka samu?
Eh, na'am, 'yan mata kaman in kika ce 'yan mata, 'yan mata na aiki, gaskiya ina da 'yan mata na aiki wanda yake muna partnership da su sosai.
Na aiki? A'a, na soyayya nake magana.
Da ba shi ne partnership ɗin kenan ai.
Ok, bani.
Ƙawancen kenan ai. Ba shi ne ƙawancen ba.
Ƙawanya, ƙawanya kenan.
Ƙawancen kace partnership ai shi kenan.
Ok.
To shi yasa kika kuma ke ma kin san mutumin naki ai.
Eh, ka dai san ba, ka san ba a wuce huɗu ai, ba a wuce huɗu fa.
Tun da nishaɗi ne, kin san mutumin naki ni dai yau. To ai ba wuce huɗu kan gaskiya, amma ni ban kai huɗu ba gaskiya.
Yauwa. A to a yanzu ai daga abin da nake gani ai sun wuce 100 ma.
A'a, wayannan partners ne. Ina sake maimaitawa, wannan partners ne.
Partners ne ko?
Eh.
To, masha Allah.
Yeah, good, masha Allah.
Comrade Muhammad Abba Isa, muna maka godiya da lokacinka da ka bayar kuma ka kawo mana ziyara a wannan dandalin namu, sannan ka koro bayanai akan shirye-shirye da tsare-tsaren da kake domin taimaka ma masu buƙatoci na musamman. Muna sa ran nan gaba mu ga me zai faru, za mu sake dawowa mu yi hira da kai don mu ga a ina aka kwana, me ake yi, masu buƙatoci na musamman duk sun sami shiga wannan tsare-tsaren naka. Muna godiya da kai kuma sai wani karo idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gode sosai. Na gode sosai da wannan dama da aka ba mu, kuma insha Allah a koyaushe kuka gayyace ni zan amsa kira insha Allah.
Na'am. A kun dai ji abin da ya wakana, hira tsakanin NTA sashen Hausa da Queen Amina TV tare da hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman, inda muka yi hira da shi akan rayuwarsa, inda ya faro, abin da ya ja ra'ayinsa zuwa ga siyasa, abubuwan da yake shiryawa a cikin ofishinsa yanzu saboda taimaka ma mutanensa, wato masu buƙatoci na musamman, da irin hidindimun da ita gwamnatin Najeriya ke yi a ƙarƙashin shugabancin Baba Bola Ahmed Tinubu. To jama'a, wannan farfajiyar nishaɗi ce inda muka kawo muku wannan hira a yau. Haka kuma za mu ci gaba da kawo muku hirarraki tare da manya-manyan mutane da sauran mutane waɗanda suka shafi wannan dandali. Ku ci gaba da kallon sashen Hausa na NTA tare da Queen Amina TV saboda kallon shirye-shiryenmu na gaba. Sai an jima, assalamu alaikum.